أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan 11, 2019. A daidai wannan lokacin muke karanta littafin Bulugul Maram a wannan center din na Islamic Center. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. A yau za mu tashi a babin da yake magana akan wanka na janaba da kuma da hukunce-hukuncensa. Muna wannan babi ne. A littafin da yake hannuna za mu tashi hadisi na 111, amma ko littafin daga na ga shi na shi 12, akwai ɗayan nuskan kuma a 128. Hadisin da yake cewa wani Aisha ta radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza iktasala min aljanabati yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu thumma yatawadda'u thumma ya'khudhu al-ma'a fayudkilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'r thumma hafana ala ra'si thalatha hafanat ثم أفاد على سائر جسده ثم غسل رجليه. متفق عليه ولفظ لمسلم. Sai hadisi daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai wankan janaba yana farawa ne da wanke hannayensa. Farko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shine yana wanke hannayensa kafin ya sa hannun a cikin ƙwarya ko kuma abin da zai alwala da shi. Thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi, sannan ya ɗebo ruwa da hannun damansa sai ya sa hagunsa ya yi tsarki da shi. Yana ɗiba da dama sannan sai ya yi tsarki da hagu. Fayaksilu farjahu, sai ya tsarki da shi. Thumma yatawaddau, sannan sai ya alwala. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsarki sai alwala yake idan zai wanka na janaba. Thumma ya'khudhu al-ma'a, sannan kuma sai sake ɗebo ruwa. Fayudkilu asabi'ahu fi usuli sha'r, sannan ya sa yatsunsa a cikin asalin gashinsa ko can ƙasan gashinsa, domin manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana da gashi. To sai ya sa yatsunsa har ƙasa asalin inda gashi ya fara fitowa idan ya ɗebo ruwan. Thumma hafana ala rasi salasa hafanati, sannan sai wanke kansa har sau uku. Zai ɗebo ruwa ya kan faɗo ya wanke har sau uku. Ya ce thumma afada ala sa'iri jasadi, sannan sai ɗebo ruwan ya wanke dukkan jikinsa da shi. Thumma gasala rijlaihi, sannan sai wanke kafafunsa. Muttafaqun alaihi wa lafzu li Muslim.
Wannan malaman shine suke cewa wanka wanda ya kasance cikakken wanka wanda za ka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kaga nan Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance zai yi wankan janaba, yana fara farkon da zai shine zai wanke hannayensa kafin ya sa su a cikin ruwan da zai ɗiba ne. Kuma wannan shine abin da ya kamata ka aikata, domin zai kasance hannunka yana da wani dotti ko wani najasa ne. Amma idan mutum zai karkata abin da zai yi wanka da shi, ya wanke hannayen shi da farko kafin ya sa su a cikin abin da zai wanka da shi ɗin. Amma kaga idan ya kasance akwai wani najasa a hannunsa, sannan sai ɗauko ya sa hannunsa tun da farko, kaga ya ɗauko najasa ya sa cikin ruwan da zai yi ibada da shi. Don haka farko abin da mutum zai shi ne mai ya wanke hannayensa kafin ya sa su a cikin abin da zai yi wanka da shi. Bayan ya wanke hannayensa, sai ya sa hannun zai ɗebo ruwa da wannan hannun tun da ya riga da ya wanke su. Sai ce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke hannayensa, ya ce thumma yufrigu bi yaminihi ala shimali, sannan sai ɗebo ruwa da hannun damansa sai ya tsarki da hagu. In ya ɗebo ruwan sai ya yi tsarki da hannun hagu, amma da dama yake ɗibowa. Fa yaghsilu farjahu, sai ya tsarki da shi. Bayan ya yi tsarki, thumma yatawaddau, sannan sai ya yi alwala. Idan mutum ya gama tsarki sai ya alwala. Sannan ce thumma ya'khudhul ma'a, sannan sai ya ɗebo ruwa kuma bayan ya yi alwala. Fa yudkhilu asabi'ahu fi usuli sha'ar, sannan sai ya saka yatsunsa su shiga can asalin gashinsa. Wani suna cewa zai sa ruwa sai ya murza kanshi, domin malamai suna cewa idan mutum ya janaba, akwai a jikin gashin shi akwai ƙofofin da suke buɗuwa. To idan ya zo ya sa ruwa ba tare da ya musuka kanshi ba, to ruwan zai iya shiga mai cikin kanshi sai ya dawo mishi mai cuta. Don haka ana buƙatar idan za ka yi wanka to ka samu hannunka da danshi sai ka musuka kanka. Sannan ce bayan ya yi haka, thumma hafana ala rasi salasa hafanat, sannan sai ya wanke kansa sau uku. Kaga sai da ya musuka kanshi kafin ya zo ya sa ruwan ya wanke kansa. Sannan kuma kai sau uku za ka wanke. Sannan ce thumma afada ala sa'iri jasadihi, sannan sai kwararo ruwa akan dukkan jikinsa. Thumma gasala rijlaihi, sannan sai wanke kafafuwarsa. A wani wurin malamai suna cewa inda ake siffanta shi ne sai mutum ya wanke ɓangaren shi na dama kafin hagu. Farko idan ya yi tsarki ko ya wanke duk wurin da yake da najasa, sannan sai ya yi alwala. Idan ya yi alwala ya gama, sannan sai ya wanke kansa. Bayan ya gama wanke kansa sai wanke ɓangaren shi na dama sannan hagu, kuma ya fara daga sama kafin ya soko ƙasa kamar da malamai suka yi bayani. Baka wannan shine wanka wanda ya kasance cikakken wanka, shine malamai suke ce mishi mai na kamal. Sannan kuma ya halatta mutum ya ɗebo ruwan a lokaci guda ɗaya Wanke dukkan jikinsa ko da bai bi wannan matakan ba. Matukar ko ina ruwa ya samu, ya kasance a dukkan jikinka ruwa ya samu, shine ake buƙata a wanka. Shi yasa malaman fiqh suke cewa yana daga cikin farillan wanka shine gama jiki da ruwa. Ko ina a jikinka ya tabbatar ya samu ruwa, duk wani lungu, duk wani sako ya kasance ruwa ya taɓa shi. Kuma malamai suka ce ko da kogi ne mutum ya zo ya shiga, idan da ya shiga dukkan jikinsa ya samu ruwa ya yi swimming, to zai kasance ya mai wanka, wankan shi ya yi. Sannan hadisi na gaba yake cewa walhuma min hadisi Maimuna radiyallahu anha thumma afraga ala farji wa ghasala bishimalihi thumma daraba biha al-ard. Wa fi riwayatin famasa bit-turab wa fi akhir thumma ataituhu bil mindil faraddahu wa fihi wa ja'ala yanfudu al-ma'a biyadihi. Yace daga gare su Bukhari da Muslim kenan, daga hadisin Maimuna Allah yarda da ita, take cewa thumma afraga ala farji, sannan sai wanke mai farjinsa yayi tsarki, wa gasalahu bi shimalihi, sannan ya wanke shi da hannun hagunsa, thumma daraba biha al-arda, sannan sai wanke hannunsa ko kuma goga hannunsa a ƙasa. Kamar yadda su a lokacin ba su da sabulu kamar yadda muke da shi yanzu, sai su sa hannunsu su goga a kan ƙasa. To mu kuma yanzu za ka yi idan mutum ban ɗakin shi ba wuri ba ne wanda yake da ƙasa ɗin, ko kuwa sai amfani da sabulu sai ya wanke hannun shi bayan ya yi tsarki. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da me? Zai taɓa ƙasa ko kuwa zai wanke hannunsa da ƙasa lokacin da ya yi tsarki. Ya ce wata ruwayar kuma yake cewa famasaha biturab, sai shafa ƙasa, bi ma'ana sai goga hannunsa kan mai ƙasa. Ta ce thumma ataitu bi mindil, sai na kawo mishi tawul, na kawo mishi kyalle wanda zai goge jikinsa, faraddahu, sai mai da shi. Wa ja'ala yanfudu al-ma'a biyadihi, sai ya kasance yana cire ruwan yana gogewa da hannunsa. Sai dai a nan kuma don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce wani lokaci yakan yi da wannan tawul ɗin yake goge jikinsa, wani lokaci kuma baya gogewa. Ya nuna halaccinsa kenan, ba tilas ba ne. In kana so ka goge da mindil shine tawul, ko kuma ka yi amfani ka goge da hannunka, duk wanda ya sawwaƙa gare ka. Sannan hadisi na gaba yake cewa Ummu Salamata radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulallah inni imra'atun ashuddu sha'ra ra'si afa anquduhu li ghusli al-janaba wa fi riwayatin wal haidati فقال لا إنما يكفيك أن تحثي على رأسك ثلاث سيات رواه مسلم. Daga Ummu Salama Allah ya da ita tace qultu ya Rasulallah, nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni imra'atun ashuddu sha'ra ras, ni mace ce wacce nake da gashi mai yawa a kaina. Ta kasance tana da gashi. Sai ta ce afa an quduhu li ghuslil janaba, Shin sai na warware wannan gashin idan zan yi wankan janaba? Ya ce wa fi ruwaya ce, a wata ruwayan kuma wal haidati, da haila. Kenan ta tambaya cewa idan mace za ta yi wanka sai ta warware gashinta kafin ta yi wankan ko kuma janaba ne ko kuma haila. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata la, a'a, inna ma yakfiki an tasi ala rasiki salasa sayati. Lallai ya ishe ki ki sa ruwa akan kanki sau uku. Bi ma'ana idan kika wanke kanki sau uku to ya isa miki. Sai su malaman suke cewa, wani suka tafi cewa idan janaba ne to ba sai ta warware gashinta ba, amma suka ce idan haila ne sai ta warware gashinta ta yi wanka in za ta yi wanka. Domin a nan hadisin da farko yake cewa li ghusli janabati, a wata ruwayan ne zo da haiza. Sannan dukkan su ma dai suka ce in ma za ta warware akan babi mai mustahabi, ba wai wajibi ne ta warware gashinta in za ta yi wankan janaba ko kuma haila ba. Sai kuma su malam suke cewa tunda haila ba kowane lokaci za ta yi ba, za ta iya sai ta warware shi lokacin da ta yi haila ne. Wallahu ta'ala alam. Hadisi na gaba yake cewa na Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni la uhillu almasjida li haidin wala junubin, rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibn Khuzaimah. Manzo Allah daga Aisha Allah yarda da ita take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la uhillu almasjida li haidin, ni ba lan halarta masallaci ga wacce take haila, wala junubin ko mai janaba. Kenan a wannan hadisi yana nuna mana cewa idan mace tana al'ada ba za ta shigo mai masallaci ba, ko kuma mutum yana janaba bai zai shigo mai masallaci ba, domin girmama masallaci. Kar ya kasance mutum bai da tsarki ya shigo cikin masallaci. Sai aka hana mai haila da mai janaba ta shigo masallaci. Don haka nan sai ya kasance bai zai shiga ba. Sai dai malamai suka kawo aya suke cewa wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Ba mai shiga cikin masallaci sai waye? Sai wanda zai ƙetare don hanyar shi zai wuce. Sai suke cewa to tunda za a ce idan mutum ya kasance ba makawa zai wuce, to ba laifi a kan shi. Ko kuma kamar hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha radiyallahu anha ta mika mishi abu yana cikin masallaci, sai ta ce tana haila. Sai ke ce mata inna hailatuki laysat fi yadiki, ai hailanki baya hannunki, don haka ki miƙo min abin da nace ki miƙo ɗin. Hadisi na gaba yake cewa wa anha radiyallahu anha qalat kuntu aktasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin taktalifu aydina fihi min aljanabati, muttafaqun alayhi. Wa zada Ibnu Hibban wa taltaqi aydina.
Daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa kuntu aktasilu wa ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidi. Na kasance ina wanka tare da manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min ina'in wahidin, daga abun wanka guda ɗaya. Taktalifu aidina fihi min aljanabati. Sannan hannayenmu suna saɓani wajen ɗiban ruwa kenan. A sai ya halatta kenan mutum ya wanka da mai matashi. Kuma wannan zai sa mutum ya kasance ya game yadda suke yi. Don kai ne za a tambaye ka game da mai iyalanka. Don zai kasance ba ta san ya take mai wankan janaba ɗin ba. To wajibi ne akan miji ya karantar da mace da za ta yi mai wankan janaba. Kuma ya gani ta iya wankan ko ba ta iya ba, wajibi ne. Don Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya kun da kwai imani, ku kiyaye kawukanku da iyalanku daga mai wuta. To idan abu ya kasance ibada ne, to lalle mutum ya tabbatar yana lura da kuma yadda su iyalansa suke yi. Kaga duk darajar mutum bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma gashi yana wanka da iyalansa kamar yadda ta ruwaito. Kuma shi yasa malamai suka ce sai suka ringa ruwaito mana ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka da. Kaga wani in ba manzo Allah, in ba matan shi ba, ba wanda zai je wanka da shi. To sai aka samo mai karatu kuma bayan haka. Su yawan kaga hadisan da muke karantawa duka sai kaga su matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke faɗan ga yanda ya wanka din. To kaga ta ce tana wanka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abun wanka guda ɗaya, min ina'in wahidin. Ta ce taktalifu aidina fihi, sannan hannayenmu suna sabawa a ciki, min aljanabati, daga wankan janaba. Ibnu Hibban kuma ya kara ya ce wa taltaki aidina, hannayenmu suna haɗuwa, wannan ya ɗibi ruwa, wannan ma ya ɗibi ruwa, haka suke ta wanka ɗin tare. To sai suka karantar da mu fa sai kasance mun samu abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a gida wanda ba wanda zai gani sai iyalansa, sai su suka zo suka karantar da mutane. Yawanci abun da yake cikin gida sai matayen shi su zo su karantar. To ya halatta mu ce wanka da iyalansa, kuma za mu ce wajibi ne kuma ya tsaya koyar da bayi iyalansa inda za su yi ibada ne. Duk wani ibada shi zai tsaya ya lura suna yin shi inda ya kamata ko ba sa yi. Idan suna yi daidai shi kenan, to ka tsallake. In ba sa yin daidai kuma akwai ranar da za su zo su tare ka. Hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna tata kulli sha'ratin janaba faghsilu sha'ra wa anqul bashar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa da'afahu. Wa li Ahmad an Aisha radiyallahu anha nahu wa fihi rawin majhul. Daga Abi Hurairah, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tata kulli sharatin janaba, lalle ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Don haka faksilu sha'ara, wanke gashi, mutum ya wanke gashinsa, wankul bashara, Sannan kuma mutum ya wanke jikinsa. A wanke gashi ya wanku ko ina ruwa ya taɓa shi. A wanka ba ce ma kaman alwala ba ka shafa mai kanka. Abin da ake so da kai shine mai ka wanke, ba ka shafa ba. Wannan hadisi shine ƙarshe a wannan babi ɗin. Za mu shiga babu tayammum, babin da yake magana akan taimama. Allah yana cewa fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan ɗayyiba. Taimama ya kasance a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a maimakon lokacin da ba samu ruwa ba ko kuma wani dalili aka samu wani illa wanda zai sa mutum ya taimama, sai ya yi mai taimama maimakon alwala. To sai Allah subhanahu ta'ala yake tabbatar mana haka. Akwai aya da yake magana akan taimama, mutum bai isa ya kore shi ba. Haka kuma akwai hadisai da dama da suke magana akan taimama. Gashi ma har babi guda musamman aka fitar domin a gaya maka inda za ka yi taimama. To haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa idan fa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan ɗayyiba. Idan ba ku samu ruwa ba, to ku yi taimama da ƙasa wanda yake da tsarki. Ka samu wuri ƙasan da yake da tsarki, wurin da ba najasa, sai kai taimama a wurin. Taimama shine mutum ya bauta wa Allah subhanahu ta'ala da shi. At-ta'abbudu lillahi ta'ala bi masil wajhi wal yadayn biturab, shine mutum ya bauta wa Allah subhanahu ta'ala da shafan ƙasa, kuma mutum ya shafa fiskansa da kuma mai tafukan hannayensa. Ya ce akan siffa wacce aka keɓance. Don haka shi ma taimama yana maimakon alwala. Akwai a cikin Alkur'ani da sunna kuma da ijma'il muslimin. Sannan sai dai yana da sharadi. Sharadi na farko ya ce idan mutum ya samu uzuri wajen amfani da ruwa ko kuma ya rasa ruwa ne, to sai ya taimama. Idan ya kasance mutum idan ya yi alwala ko ya wanka zai cutu, to sai mai taimama. Kamar yadda wani lokaci sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi, sai wani sun je yaƙi, sannan wani kwan fasa mishi kanshi, sai ce zai taimama, suka ce a tunda akwai ruwa dole mai wanka. Da ya je wanka kuma sai ya zo ya rasu. Suka zo suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga musu faɗa, ya ce me yasa in ba su sani ba su tambaya. To a sai idan mutum bai da, yana da wani cuta, wani ciwo kai wanda baya buƙatar ruwa ya taɓa shi, to sai mutum ya mai taimama. Allah ya halatta taimama, kuma yana na maimakon mai alwala. Don haka duk lokacin da ka samu mutum ya samu rashin ruwa, bai zai zo na ya ce bai zai alwala ba, bai zai sallah ba, ko kuwa bai da lafiya ce to dole sai ya yi mai wanka ko ya yi alwala. A'a, wannan su ne sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, mutum bai zai iya amfani da ruwan ba don rashin lafiya Ko kuma babu ruwan ne gaba ɗaya. Sannan hadisi na farko yake cewa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala utitu kamsan lam yutahunna ahadun qabli nusirtu birrubi masirata shahrin وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما الرجل أدركته الصلاة فليصلي وذكر الحديث. Yace daga Jabir, Allah yarda da shi, dan Abdullahi, Allah yarda da su, annabi lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitu kamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yutahunna ahadun qabli, ba ba wani ba kafin ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi abubuwa guda biyar wanda ba ba wani shi ba kafin shi ya zo. Yace na farko nusirtu birrubi masirata shahrin, an bani nasara wajen a tsoratar da abokanin gaba wajen wannan tafiyan wata guda. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi mutane, to sai a samu su tsoro a cikin mai zukatansu. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba wannan. Sannan na biyu ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, sannan kuma aka sanya mini ƙasa ta kasance wurin sallah a gare ni kuma da mai tsarki. Zai sallah a kan ƙasa sannan kuma zai tsarki da mai ƙasan kenan, mutum zai mai taimama. Sai ce duk mutumin da ya samu sallah ta same shi to ya yi sallan, kar ya tsaya bai yi sallah ba ya ce sai ya samu mai ruwa. Rashin ruwa kar ya hana ka kai mai sallah, sai ka yi taimama. Sannan abu na ukun da hadisin nan bai kawo mana ba shine ke cewa uhillat liyal ganaim walam tahil li ahadin qabli. Sannan an halatta mini ganima, mutanen da suke gabanina ko annabawan da suke gabanina ba halatta musu ba. Da farkon shari'an da ya shige, idan mutane suka je yaƙi suka tara ganima, to sai dai su zo su tara a wuri guda, sannan wuta ya sauko daga sama sai ya ci wannan abun da suka tara na ganima ne, amma su ba za su ci ba. Kuma malamai suka ce wutan ba za ta sauko ta ci wannan ganiman ba in dai an ɗauke wani abu daga ciki. Idan akwai wani wanda ya zo ya ɗauke wani abu a cikin ganiman, to wutan ko ba za ta sauko ba, dole sai an ja nemo an kawo an haɗa kafin wutan ya sauko ya zo ya ci wannan ganima. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai aka bashi, sai aka ce zai iya ne ribawa, ya ribar da shi. Zai amfani da shi, sannan kuma zai iya bawa sabansa, kowa sai a riba mishi. Sannan abu na huɗu sai ce huditu shafa'ata, sannan an bani mai ashafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama shine wanda zai mai roƙi Allah subhanahu ta'ala ya zo mai hisabi, kuma a bashi a ce mishi ya je ceci mutanensa, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen 70,000 zai je cece su. To wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai aka ba. Malam ce lokacin za a zo wurin Annabi Adam a ce shine Abul Bashar ya roƙi Allah subhanahu ta'ala.
A zo a yi hisabi, kowa ya san makomarsa. Annabi Adam ya ce bai zai iya ba. A zo wajen Annabi Nuh alayhi salam a ce mishi kai ne awwalur rusul, ka zo ka roƙa mana, ya ce shi ma bai zai iya ba. Shi ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya halakar da mai mutanensa ko. Sannan a zo wajen Annabi Ibrahim Khalilullahi, badadin Allah, shi ma roƙe shi ya ce bai zai iya ba. Haka Annabi Musa alayhi salam, haka Annabi Isa alayhi salam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne zai mai ceto ne, shi zai kuma zai roƙi Allah subhanahu ta'ala. A zo a yi hisabi, kowa ya tafi da zai tafi. Ashabul yamin su tafi hannun dama ko su tafi aljanna, ashabul shimal ko su tafi wuta, Allah ya tsare mu da ita. To wannan yana daga cikin abin da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum 70,000 zai ceta a cikin al'ummarsa. Sannan kowanne ɗayan su ƙwace shi ma ya je ceto ne. Kaga wannan wata rahama ce babban da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da al'ummarsa. Sannan ya ce abu na biyar, wa kana an-nabi yab'athu ila qaumi khassa wa bu'istu ila an-nasi amma. Yace duk wani annabi ya kasance ana turo shi ne zuwa ga al'umman shi kadai, zuwa ga mutanen shi kawai. Amma ya ce wa bu'istu ila nasi amma, sannan turo ne zuwa ga dukkan mutane, duk duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka turo shi. Huwa rasulullahi ila nasi kafa. Don haka kaga sai ka ji wani annabi sai ka ji yana cewa mai ya kaumi, ya kaumi, ya ku mai mutane na. To man kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira mu ba ya ce ya, sai da ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face zuwa ga dukkan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shan turo shi zuwa ga duk duniya. Amma sauran annabawan turo su zuwa ga mutanensu. Annabi Musa za ka je yana cewa ya qaumi, ko wa idh qala Musa li qaumi. Annabi Musa yana cewa mai mutanensa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi. Annabi Ibrahim yana cewa ya mai, yana cewa baban shi da kuma mai mutanensa. Sai kaga dukkan suna cewa ya qaumi, ya qaumi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an turo shi ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Don haka wannan su ne abubuwa guda biyar wanda aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ba wani ba kafin shi. An ba shi nasara ko kuwa tsoratar da abokanan gaban shi tafiyan wata guda, ya su kasance suna jin tsoro. An sa musu tsoro a cikin zukatansu kafin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sannan ya ce an sa mishi mai ƙasa ya yi mai taimama da ita, ya yi sallah kan ƙasa sannan ya taimama. Sannan kuma an halarta mishi da mai ganima. Ganima idan aka tara ta to sai a rabawa baya sabbai ko kuwa mayaka. Sannan aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shafa'a, shine ceto.
Shine wanda ranar gobe kiyama zai iya zo ya magana ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ai hisabi. To kaga wannan babban daraja ce, ce dukkan mutanen farko da na ƙarshe ya kasance kai ne za ka jagorance su, ko a nan duniya bere lahira. Ko a nan duniya ko wani ɓangare ma ka ba mutum yana mai jin daɗin shi. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ba shi shafa'atu, shi zai zo ya roki Allah subhanahu ta'ala ai hisabi, sannan kuma ya zo ya ceci al'ummansa. Duk mutumin da ya kasance yana da tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece shi. Amma duk mutumin da ya kasance yana haɗa Allah da wani, ko yana ɗibo abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan, komai zai ɗebo su. Ka tsaya akan karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ya ishe ka, ba sai ka ɗebo da yawa ba, komai ka ce naka ne. A'a, ka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya shar'anta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wa la yubadallaha illa bima shara'a. Allah subhanahu wa ta'ala in za a bauta mishi, ba bauta mishi yadda ya shar'anta. To duk mutumin da ya haka, to insha Allah sai tsammani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece shi. To amma fa in ana cewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi nan, kai gefe ɗaya, to zai yi ka kasance cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Domin an ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo tafkin Alkauthara, ya ce zai shayar da mutanensa, yana ce musu halumma ilayya, ku taho zuwa gare ni. Sai a tsare wasu, sai a ce mishi me ba ka san me suka aikata can bayan ka ba, sun kirkiro abubuwa wanda babu su a cikin addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasukan, a nesatar da shi da su. To don haka in kana son shafa'a, ka yi ƙoƙari ka kwaikwayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar akan hadisai ingantattu. Sannan kuma ka bauta wa Allah yanda Allah ya shar'anta. To shikenan sai a samu mai lafiya. Sannan abu na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi, an tura shi zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya shi kaɗai ne wanda aka tura zuwa ga dukkan al'umma na duniya gaba ɗaya. Sannan ya ce yana daga cikin falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abun da bai ba wani ba daga cikin annabawa kafin shi. Abun da wannan hadisin yake karantarwa kenan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka bashi mai abubuwa wanda ba bawa wayansu annabawa kafin shi ba. Kuma sai kuma al'ummansa suka kasance su ne wanda suka fi mai falala a cikin dukkan al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne kuka kasance wanda kuka fi alkhairi a cikin mai al'umma. Me yasa? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umurni da aiki mai kyau, sannan kuma kuna hana mai munana.
To kai ma sai ka duba, kana cikin wannan layin, ina cikin wannan layin ko babu? Al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya siffanta su da khairu ummatin ukhrijat lin-nas, ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umurni da kyakkyawan aiki, sannan kuna hana mai munana. To sai kowa ya duba aikin shi, yana haka ko baya yi. Idan mutum baya yi, yayi ƙoƙari ya koma ya je fara tun yanzu kafin lokaci ta ƙure mishi. Sannan kuma ya ce duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ya kasance masallaci wurin sallah na da kuma yin tsarki da shi. Sai ya ce akwai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Muslim, yake cewa la tusallu ila al-qubur, kar ku yi sallah wurin da akwai mai kaburbura. Sai yasa duk da an ce ƙasa ne, to kar kuwa mutum ya je wace a cikin kabari shi zai masallaci. To wannan an hana, bai halatta ba. Akwai hadisin da Tirmizi ya ruwaito yake cewa al'ardu kulluha masjidan illa al-maqbarati wal hammam. Ƙasa dukkanta wurin sallah ne, sai dai banda kabari da kuma banɗaki. Sai mutum ya kiyaye wa'annan, kar mutum ya je kabari ya ce can zai mai sallan shi. Don haka wannan duka an hana mutum ya je mai ya ce zai yi sallah a wuri ko ya yi masallaci a wurin. Sannan hadisi na gaba yake cewa wa fi hadisi Hudhaifa radiyallahu anhu inda Muslim wa ju'ilat turbatuha lana dahuran idza lam najid al-ma'a. Hadisin Hudhaifa, Allah yarda da shi, inda Muslim, a wajen Muslim yake cewa wa ju'ilat turbatuha lana dahuran, sannan sanya mana ƙasanta ta kasance mai tsarki, wurin abun tsarki za mu yi mai mutum zai taimama kenan ya yi sallah da ƙasa ɗin, idan lam najidil ma'a, idan ba mu samu ruwa ba. Kenan duk lokacin da ba samu ruwa ba, to sai ka yi taimama ko rashin lafiya. Wani aliyin radiyallahu anhu inda Ahmad wa ju'ila turabu li tahura. Daga Aliyu, Allah yarda da shi, wajen Ama yake cewa wa ju'ila turabu li tahura, sannan sanya mini turbaya, ƙasa, ya kasance mai wurin tsarki, mutum zai iya mai tsarki da shi. Allah yake cewa yuridu Allahu yaj'al alaikum ma yuridu Allahu yaj'al alaikum min harajin walakin yuridu yutahhirakum. Allah subhanahu wa ta'ala ba yana so wa ma al'ummansa ne wani wahala ba, sai dai yana son musu mai sauƙi. Don sauƙi ba sa mutum ya kasance a cikin almashakka ba, cikin duk abin da ya kasance samu mai sauƙi. Insha Allah, gan cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa da kuskure, ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.